Da kishi da yunwa da wahala da gajiya, duk lada Allah yake rubuta maka. To don me za ka yi kyamar irin wannan tafiya wanda take cike da albarka? Inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Shi Allah bai tauye ladan masu kyautatawa. Wala yunfiquna nafaqatan saghiratan wala kabira. Ba yadda za a yi musulmi ya batar da dukiyarsa kaɗan ko mai yawa saboda Allah. Duk musulmin da ya batar da dukiyarsa domin Allah, kaɗan ce mai yawa ne, wala yaqta'una wadiyan, babu wani kwari da za su ratsa, illa kutiba lahum, face ana ta rubuta musu lada, liyajziyahum Allahu ahsana ma kanu ya'malun. Lallai ne Allah zai saka musu da mafi kyawun abin da suka aikata a rayuwa. So waɗannan ayoyin kaga suna nuna maka falalar tafiya yaƙin Tabuka da albarka wanda Allah maɗaukake sa a wannan tafiyar. Don haka yasa duk sahabin da ya tafi yaƙin Tabuka ya dawo, to wannan sahabi ana masa fatan ya samu gafaran Allah. To bayan su, ka duba mutane uku ɗin nan, sai gashi Allah ya haɗa da su ya ce ya gafarta musu. To dama manyan mutane ne, babu shakka, Allah ya kara musu yarda. Yanzu mu karanta hadisin. حدثنا عبد الله بن صالح الجهني. الإمام البخاري يتي عبد الله بن صالح الجهني يكرنت دسو يباس الأباري قال حدثني الليث بن سعيد الفهمي بن سعد الفهمي، ليث بن سعد الفهمي ya faɗa musu wannan hadisi. قال حدثني عقيل ابن خالد الأيلي عن ابن شهاب. Ya karɓo hadisin daga Muhammad bin Muslim az-Zuhri, shine ake cewa Ibn Shihab, Allah ya musu rahama. قال أخبرني عبد الرحمن بن عبد الله بن كعب بن مالك. Yace Abdurrahman bin Abdullah bin Ka'ab bin Malik, jikan Ka'ab bin Malik daga cikin mutane uku ɗin nan, jikansa shi ya karanta da wannan hadisi. Anna Abdullah bin Ka'abin, baban shi, wato yaron Abdullah, yaron Ka'ab bin Malik, shi ya ba da labarin wa kana qa'ida Ka'abin min banihi hina amiya. Shi wannan yaron shi ya zama jagoran baban a lokacin da baban ya makance. Wato shi wannan sahabi kafin ya rasu Allah ya jarabce shi da makanta, ya samu makanta. To yana da yara maza da yawa, akwai Abdullah, akwai Ubaidullah, akwai Abdurrahman, akwai Muhammad, akwai Ma'bad, yaransa maza shi wannan sahabin. To daga cikin yaran, Abdullahi ɗin nan shi ya zama jagoran baban, shi yake jagorantarsa da yake ya makance. To shi wannan yaro Abdullahi bin Ka'ab bin, yaron Ka'ab bin Malik, jagoransa ɗin, shi yake ba da labarin wannan hadisi. Kala ya ce sami'tu Ka'ab ibn Malikin, na ji Ka'ab bin Malik, ya ji mahaifinsa kenan, yuhaddisu, yana ba da labari, hadisahu, labarinsa, hina takhallafa an Rasulillah, a lokacin da ya noƙe ga manzon Allah, a lokacin da ya zauna a baya, ya zauna a garin Madina, bai tafi yaƙin Tabuka ba. An gazwati Tabuk, bai samu tafiya yaƙin Tabuka ba. Fataballahu alaihi, sai Allah ya yafe masa, sai Allah ya yafe masa, ba shi kadai ba, da sauran mutane biyu din. Ya ce fataballahu alai wa azana Rasulullah, kuma manzon Allah ya yi sanarwa bi taubatillahi alaina. Haka ne manzon Allah ya sanarwa cewa Allah ya yafe mana. Yaushe ne manzon Allah ya wannan sanarwa? Hina salla salatal fajr, an yi sallar asuba, bayan an samu kwanaki 50 daga lokacin da manzon Allah ya ce ku jira hukuncin Allah. Kuma annabi ya hana a yi mu'amala da su, ya hana a yi gaisuwa da su, magana da sauransu, sai da aka samu kwanaki 50. Rana ta ƙarshe bayan sallar asuba, sai annabi ya sanar da musulmai waɗannan ayoyi da muka karanta. Fatalaqanin nasu, sai ga mutane suna ta tarbana faujan faujan, wato jama'atan jama'a. Ina aka ce alfauju ana nufin jama'a. Mutane na ta tarbana jama'a jama'a, zuwa ake min ƙungu ƙungu. Yuhannuni, suna taya ni murna.
Suna taya ni murna bitaubati, saboda tuban da Allah maɗaukake ne. Yaquluna, suna cewa, litahnika taubatullahi alaika, muna taya ka murnan tubar da Allah maɗaukake maka. Kaga sahabbai sukan taya mutum murna idan alkhairi ya same shi. Hatta da khaltul masjida, sai gashi na shigo masallaci, domin dama an kai masa albishir daga gida, ya kamo hanya zai zo masallaci. Yana zuwa masallaci, ya ce ina shiga, fa'iza bi rasulillah, sai ga manzon Allah, haulahun nasu, mutane na kewaye da shi. Faƙama ilayya Talhatu bin Ubaidillah, sai ga Talhatu bin Ubaidillah ya miƙe zuwa gare ni, ya miƙe tsaye. Duk ana zazzaune tare da manzon Allah, ina shigowa masallaci, Talhatu bin Ubaidillah. Talhatu bin Ubaidillah yana cin al'asharatul mubashshara, mutane 10 da aka musu albishir da aljanna, Allah ya kara musu yarda. Talha bin Ubaidillah sai ya miƙe, yana zaune sai ya miƙe, yuharwilu, yana sauri, hatta safahani, har da yayi musafaha da ni, wa hannani, kuma ya taya ni murna. Wanda shine mahallu shahid. Ana tare da manzon Allah a majalisinsa, aka samu wani babban sahabi ya zabura, ya miƙe, ya taho ga Ka'ab bin Malik, ya yi musafaha da shi, ya taya shi murna. Shine sai yake cewa, wallahi ma qama ilayya rajulun min almuhajirin, daga cikin almuhajirun babu wani mutum da ya miƙe gairuhu in ba shi ba. Shi kadai ne ya miƙe a majalisin manzon Allah, ya miƙe ya taho gare ni, ya yi musafaha da ni, ya taya ni murna. Shine sai Ka'ab bin Malik ya ce, la ansaha li Talha, ba zan manta wannan ga Talha ba. Wato Talha ya yi min abin kirkin da ba zan taɓa mantawa ba. Hadisin yana Sahih Bukhari kamar yadda muka ce, yana babu hadisi Ka'ab bin Malik, shine hadisi na 4156. Yana Sahihu Muslim, babu hadisi taubati Ka'ab bin Malik wa sahibai, hadisi na 2769, wanda tamamul hadis ya datse hadisin dan da ya kawo mahallin shahid kawai. Me hadisin yake karantar da mu? Mutum ya miƙe yana zaune, ya miƙe tsaye saboda ya tari wani, saboda gaisuwa gare shi. Amma hadisin yadda ya taho a ƙarshe, falamma sallamtu ala rasulillah, ya shigo masallaci, Talha bin Ubaidillah ya zabura ya taho ya musafaha da shi, yana taya shi murna. Ya ce da na shigo sai na yi sallama ga manzon Allah. Qala rasulullah wa huwa yabruqu wajhuhu min as-surur, sai manzon Allah ya yi magana, fuskarsa tana kyalli saboda farin ciki. Wato magana da annabi ya masa a wannan karo ba irin wancan bace. Wancan karo a lokacin da annabi ya dawo daga yaƙin Tabuk, mutane suna ta zuwa suna ba da uzurinsu. A lokacin da Ka'ab bin Malik ya taho ya zauna gaban annabi, annabi ya yi masa murmushi, ya ce amma murmushin irin na mai ɓacin rai. Wannan karo kuma da Allah ya saukar da ayoyi ya gafarta waɗannan mutane uku, Ka'ab bin Malik da ya shigo ya ce da ganin fuskar manzon Allah tana kyalli, wa wajhuhu min surur, fuskar sa ga nan da ka gani yana cikin farin ciki. Ina zuwa sai manzon Allah ya ce, abshir bi khairi yawmin marra alayka منذ waladatka ummuka. Manzon Allah ya ce albishirinka, in ji manzon Allah, wannan ita ce rana mafi alkhairi gare ka tun daga ranar da mahaifiyarka ta haife ka. Ko babu shakka haka ne. Allah ya saukar da aya a cikin Alkur'ani ya gafarta maka, ai babu ranar da ta fi daɗi irin wannan. Wannan aya za a karanta ta har tashin kiyama, kuma gashi muna karantawa. Shi yasa manzon Allah ya ce masa albishirinka, wannan ita ce rana mafi alkhairi da ta wuce ka tun daga ranar da mahaifiyarka ta haife ka. Kultu, sai na ce, amin indaka ya Rasulallah, amin indika ya Rasulallah, am min indillah? Albishirin nan daga wurinka ne ko daga wurin Allah? Saboda shi Ka'ab bin Malik bai ma san an saukar da ayoyin ba. Shi dai annabi ya ce masa albishirinka, to yana so ya gane albishirin daga wajen annabi ne koko daga Allah. In daga Allah ne to fa aya ce. Sai manzo Allah ya ce la bal min indillahi, wannan albishir ba nawa ba ne, daga Allah ne.
Wa kana Rasulullahi idza surra istanara wajhuhu hatta ka'annahu qita'atu qamari. Ka'ab bin Malik ya ce shi manzo Allah, wanda duk ya san shi, idan ya samu kwanciyar hankali, idan annabi yana cikin farin ciki, to fuskarsa haske take kamar wani yankin wata. Yace duk wanda ya san manzon Allah haka ne. Wa kunna na'rifu zalika minhu, mu mun sani, yana faɗa, ya ce mu sahabbai mun sani. Falamma jalastu baina yadayhi, a lokacin da na zauna a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam saboda farin ciki, qultu, sai na ce, to ya Rasulallah, inna min taubati, dama na tuba ga Allah, to ga ƙari akan tuba na, an khali min mali sadaqatan ila Allah wa ila rasulillah. Ba dai dukiyan nan ta hana ni zuwa yaƙin Tabuka ba, to dukiyan na ba da sadakanta ga Allah da manzon Allah. Dama dukiyar ce ta hana shi zuwa yaƙi. Yace to wannan dukiya na ba da sadakanta ga Allah da manzon Allah. Shine sai manzon Allah ya ce, amsik alaika ba'd malika fa huwa khairul laka, ka riƙe sashin dukiyarka yafi maka. Kaga annabi bai ki karɓan sadakan ba, amma ba duka ba, ka riƙe sashi ka ba da sashi, shi yafi maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana shi ba sai la'akari da yanayin rayuwarsa. Ai dukiyar ce ta kawo mar na ƙasa, ta hana shi tafiya yaƙi tare da manzon Allah. Amma kaga sayyidina Abubakar, shi da ya ba da sadakar dukiyar shiga Allah gaba ɗaya, manzon Allah bai hana ba, saboda ƙarfin imaninsa ya kai nan. Wato kowa ana la'akari da shi ne yanayinsa. Sai manzon Allah ya ce ka riƙe sashin dukiyar ka ba da sadakan sashi, shi ya fi maka. Shine sai ya ce, qultu fa inni amsiku sahmi alladhi bi Khaybar. Ya Rasulullah, ai ba iyakar dukiyar ba kenan, ai akwai ganimar da na samu a yaƙin Khaybar. Wannan ganima da na samu a yaƙin Khaybar ta ishe ni, amma wannan dukiyar gaba ɗaya na ba da ita. Sai ya ce, ya Rasulallah, inna Allah inna ma najjani bis sidqi, shi Allah ya tseratar da ni ne saboda gaskiyar da na faɗa. Sai ce, to inna min taubati, har yanzu akwai ƙari akan tubana, na yi alƙawari Allah uhaddisa illa sidqan ma baqitu, ba zan sake ba da labari ba sai gaskiya har in mutu. Yace ba zan sake faɗin magana ba face gaskiya ma baqitu, muddin ina da rai, ba zan yi ƙarya ba a rayuwata. Na yi ma Allah alƙawarin nan saboda gaskiya ita ta kuɓutar da ni, kuma in ba dan ya faɗi gaskiya ba da ya halaka, babu shakka. Domin mutane 80 ne wanda ya zo ya yi ƙarya, manzo Allah ya ce saman wa bismillah, bai kulawa da shi, je ka. Amma shi da ya taho sai ya faɗi gaskiya. Shine sai manzo Allah ya ce, to amma hadha faqad sadaqa, wannan ya faɗi gaskiya. Saboda su da suke ƙaryan, ai manzo Allah ya sani, ya sani. Shine ya ce, to tun da kuwa gaskiya ce ta tseratar da ni, to na yi alkawari ba zan yi ƙarya ba matuƙar ina dare. Shine sai yake ba da labari da yake yana gaya ma yaransa da ɗalibai, fa wallahi, na rantse muku da Allah, ma a'lamu ahadan min almuslimin ablahu Allah fi sidqil hadith, ban taɓa sanin ɗan adam wanda Allah ya jarabce shi ta wajen faɗin gaskiya منذ zakartu zalika li rasulillahi ahsana min mabtalani, ban san ɗan adam da Allah ya jarabce shi kamar ni ba. Yace tun da ya faɗi wannan, ma ta'ammattu منذ zakartu zalika li rasulillahi ila yawmi hadha kaziban, ban taɓa yin ƙarya da gangan ba tun da na faɗi haka ga manzon Allah har zuwa yau. Wa inni la'arju an yahfazani Allah fi ma baqitu. Sai ce to ina fata, ina addu'a, ina roƙon Allah ya tsare min harshe har kuma zuwa mutuwa ta kar in yi ƙarya din. Shine cewa anzalallahu ala rasulihi, so Allah ya saukar da ayoyi, laqad taballahu ala nabi wal muhajirin, har dai aka zo wa ala salasati, aka sa mu uku ɗin nan mu ma Allah ya gafarta mana. Fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, ma an'ama Allahu alayya min ni'matin qattu, Allah bai taɓa anhum, ai za su muku rantsuwa ne don ku yarda da su. Fa in tardaw anhum, in kun yarda da su, fa inna Allah la yarda anil qaumil fasiqin, ai shi Allah bai yarda da mutane fasikai ba. Ka gani, Ka'ab bin Malik yayi arziki, da ya taho ga manzon Allah sai ya masa gaskiya.
Sai manzon Allah ya ce, kun ga wannan ya faɗi gaskiya. Inda ya yi ƙarya to da ya shiga. Allah ya riga ya alkawari, duk mutumin da ya rantsuwa ga manzon Allah akan ƙarya, makomarsa wutar jahannama ce. To ana taƙaice, domin labarin yana da tsawo, mun riga mun samu muhallin shahid. Menene hadisi yake karantar da mu? In ka dubi labarin Ka'ab bin Malik ɗin nan, ai a ƙarshe ya ce a lokacin da ya iso majalisin Annabi, faqama ilayya Talhatu bin Ubaidillah, sai ga Talhatu bin Ubaidillah ya miƙe ya zabura zuwa gare ni, yuharwilu, yana sauri. To dama abin da muke so mu ji kenan. Babin da yake karantarwa shine mutum ya miƙe saboda gaida wani. Me matsayinsa a sunnar Manzon Allah? Ka miƙe tsaye saboda za ka gaida wani. Kaga an samu ya tabbata a gaban manzon Allah. Talha bin Ubaidillah ya miƙe a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya taho ga Ka'ab bin Malik, ya yi musafaha da shi, ya taya shi murna. Da a ce miƙewa saboda gaida wani laifi ne, babu shakka da manzon Allah ya hana. Wannan shine dalilin da yasa Imam Bukhari ya kawo hadisin nan, kuma da ka gani a Sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim, yana mujallar na 17, shafin 239. Al-Imam Nawawi ya ce fihim istihbabu musafahatil qadimi. Kuma hadisin yana karantar da mu mustahabi ne idan mutum ya iso a yi musafaha da shi. A lokacin da za ka haɗu da wani ɗan uwa musulmi, ya kamata ku yi musafaha, don abin da hadisin ya karantar da mu kenan. Wal qiyamu lahu, ka tashi tsaye idan mutum ya iso, ka tashi tsaye saboda mai ikraman, don girmamawa. Wal harwalatu ila liqa'ihi, yana gwada cewa abu ne mai kyau idan mutum ya iso, idan ka tashi kama yi sauri, kamar shi yana tahowa a hankali, kai kuma ka zabura da sauri don ka zo ka yi musafaha da shi. Bashashatan wa farihan, ana son ya zama a lokacin da za ka yi haka ɗin ka sake fuskarka, kana faraha, sannan kana nuna soyayyar ka gare shi. Wannan bai saba ma sunnar Annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To mun samu hujja guda. Wannan hujja babu shakka ta inganta, hadisi ne muttafaqun alai. Kuma in ka lura, abin ya auku a ƙarshen rayuwar manzon Allah, saboda yaƙin Tabuk shine yaƙi na ƙarshe wanda Annabi ya yi a rayuwarsa. Da a ce wannan hukunci an goge shi, to da zai kasance ne kafin wannan lokaci, saboda abin da duk ya auku bayan yaƙin Tabuka, malaman fiqihu suna ɗaukan shi a matsayin hukunci na ƙarshe, domin daga dan abin da ya rage wa manzon Allah ba shi da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Maɗaukaki ya karɓi rayuwarsa a bayan hakan ba da daɗewa ba. To sai mu je hadisi na gaba. حدثنا محمد بن عرعرة السامي قال حدثنا شعبة بن الحجاج الأزدي عن سعد بن إبراهيم عن أبي أمامة بن سهل بن حنيف. أبو أمامة بن سهل بن حنيف shi ya kawo labarin nan. Shi kuma wannan labari shi ma yana buƙatar bayani mai ɗan tsawo. Abu ne wanda ya auku a lokacin da aka yi yaƙin Alkhandak. An yi yaƙin Alkhandak. Wannan yaƙi da aka yi na Alkhandak, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya yi bayani a kan shi a cikin Alkur'ani, kamar yadda aka kawo ayoyi game da yaƙin Tabuk, shi ma yaƙin Alkhandak ya samu ayoyin Alkur'ani wanda ya taho cikin Suratul Ahzab tun daga aya ta 9. Allah madaukake ce: ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum, ya ku waɗanda suka yi imani, ku tuna ni'iman da Allah ya muku. Iz ja'atkum junudun, a lokacin da aka samu rundunoni sun taho Madina. Allah da kansa ya ba da labari a cikin Alkur'ani, saboda ni'ima ce babba, ni'ima ce mai girman gaske, kuma tana cikin mu'ujiza ga manzon Allah. Aka samu Larabawa suka haɗa kai, saboda sun ga an yaƙin Badar, yaƙin Uhud, kai ya kamata a yi wani gangami a tafi Madina a murƙushe garin, a gama da Annabi da musuluncin gaba ɗaya. Saboda haka kafirai suka haɗa kai, haɗin kan da ba taɓa irinsa ba.
Qurayshawa, Gatafan, Yahudawa, hadda Yahudawa suka haɗa kai, Yahudawan Banu Nadir. Saboda haka aka taho yaƙin Khandak. Sun haɗa mutane wanda ya kai sojoji sun kai 10,000 waɗanda suka zo garin Madina, kuma adadin musulmai kab bai wuce mutum 3,000 ba. Musulmai kab ba su wuce 3,000 ba, su kuwa sun kai mutum 10,000. Abin ya auku a watan Shawwal, wanda shine akasari abin da malaman tarihi suke faɗa, domin akwai saɓani da aka samu game da asali lokacin da aka yi yaƙin Alkhandak. Mafi yawan malaman tarihi sun ce ya auku a watan Shawwal, shekara ta 5 daga hijirar manzon Allah. Wannan zaka gani a littafin Albidayat wa Nihaya na Ibn Kasir, yana mujallar na 4, shafin 105. Haka nan a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, a mujallar na 2, shafi na 45. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Alhamdulillah. Muka bilu waɗanda suka haɗa kai da Larabawa har da Yahudawa akan za su taho Madina su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam a bayan musulunci gaba ɗaya. Wanda ya sa Allah Maɗaukaki yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku tuna ni'imar da Allah ya muku. Babban ni'ima ce. Iz ja'atkum junudun, lokacin da rundunoni suka zo garin Madina, fa arsalna alaihim riha. Allah madaukake ce sai muka aiko musu guguwa, wata iska, wa junudan lam tarauha, da wasu rundunonin da ku ba kwa ganin su. Allah ya aiko wata guguwa. Wa kana Allah bima ta'maluna basira. Wata aya ta 25 cikin Suratul Ahzab, Allah madaukake ya ce: wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim. Allah ya mayar da kafirai da fushin da suka zo da shi, mugun nufin nasu sun koma gida da shi, tunzurin da suka zo da shi da ɓacin rai, sai sun kashe manzon Allah, sai sun gama da musulunci, Allah ya mai da su. Allah ya ce lam yanalu khairan, ba samu wani alkhairi ba. Shine sai Allah ya ce wa kafallahu almu'minina alqital. Allah ya ishi mu'minai game da yaƙi. Wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allah ya kasance mai ƙarfi, Allah ya kasance mabuwayi. Wato Allah tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa, waɗannan rundunoni da suka zo garin Madina sun zagaye Madina sai da aka yi sati 3, salasatu asabi, hankalin musulmai a tashe cikin waɗannan satuka guda 3. Kaga mutum 10,000, Allah bai ba su iko shiga Madinan ba, Allah bai ba su iko ba. Sai Allah ya aiko guguwar da ta tarwatsa su, bayan da za a yi ne su zauna, dole kawai kowa ya gudu saboda ƙarfin guguwar da mala'iku waɗanda Allah ya aiko saboda taimakon manzon Allah. Shi yasa Allah maɗaukaki ya ce wa junudan lam tarauha, mun aiko wasu rundunonin da ku ba kwa gani. Wannan guguwa da ta tarwatsa su bayan sun tafi, shine Allah ya saukar da wannan aya, ya ce wa kafallahu almu'minina alqital. Allah ya ishi muminai game da yaƙi. Ai da Allah ya saukar da wannan, sai manzon Allah ya ce to an gama, kaga kenan mu gaba ta kai mu, in ji manzon Allah. Manzon Allah ya ce a'a, tunda Allah ya ce wa kafallahu almu'minina alqital a yanzu, ya ce to ai mun samu alwashi, mun samu garanti. Shine manzon Allah ya ce al'ana nagzuhum wala yaghzuna. Daga yanzu mu ne masu yaƙi, ba yaƙan mu za a yi ba, tunda dai mun samu albishir daga Allah. Ya ce nahnu Nasiru ilaihim. Don haka yanzu ba wai jira za mu yi mu kare kanmu ba, mu ne masu kai attack. Ka san shi yaƙi kashi biyu ne, ko dai ya zama kana kare kanka ko kuma kai kake kai hari. Manzo Allah ya ce to batun kuma mu zauna jiran kare kai ya wuce, mu ne za mu dinga kai hari. Hadisin yana Sahih Bukhari, yana Kitabul Magazi, babu gazwatil Khandaq wa hiya al Ahzab. To kaga kenan Yahudawa sun ci amanar manzon Allah. Me yasa aka ce sun ci amana? Wanda zaka gani a littafan tarihi daban-daban, kamar misali a littafin Zadul Ma'ad, mujallal na 3, shafi na 126. Lamma qadima nabiyul Madina, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka ya zo Madina, manzon Allah yana da hikima. A lokacin da Annabi ya taho Madina ya yi hijira, Kaga an samu addinai kashi uku a garin: ga Musulunci, ga Yahudanci, sannan ga bautan kafirci na shirka, bautan gumaka da sauransu. Da Annabi ya shigo garin, zamansa ke da wuya ya kira duk mutan garin, "Ku zo mu rubuta alkawarin zaman lafiya, saboda babu shakka za a samu matsala. Ina aka ce mabiya addinai sun haɗu a guri, to in ba an rubuta sulhu ba ne, dole za a samu wannan yakan ci sawun wannan." Saboda haka manzon Allah sai ya rubuta alƙawura, yarjejeniya. Yahudawan da ke garin Madina, Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce wa kanu salasa tawa'if hawla Madina. Yahudawan kashi uku ne a garin Madina: akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Nadir, sannan akwai Banu Quraiza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta alkawarin zaman lafiya tare da su. To sai ya kasance Banu Quraiza daga cikin waɗannan Yahudawan da aka taho wannan gangami da aka yi na yaƙin Alkhandak, ya zama suna ciki. Su da aka rubuta alkawarin zaman lafiya da su, ba za ku yaƙe mu ba, za mu yaƙe ku ba. An yi wannan rubutu. Abinda ma yake cikin wannan almukarrar, wanda zaka gan shi a Siratu Ibn Hisham, yana mujallar na 3, shafin 706. Abinda ya taho a rubuce lokacin da Annabi ya alkawari: lil Yahudi dinuhum wa lil muslimina dinuhum. Yahudawa su yi addininsu, Musulmai su yi addininsu, mawalihim wa anfusihim. Waɗanda Yahudawa suke goya ma baya, wannan babu mushkila. Waɗanda Musulmai suke goya ma baya, wannan babu mushkila. Illa man zalama nafsahu wa asima. Amma kar a samu wani daga cikin waɗannan ƙabilu da ke garin Madina ya saba alkawari, a wayi gari ya taho yana yaƙar Musulmai. Idan haka ya faru, fa innahu la yuti'u illa nafsahu, baya hallaka kowa face kansa. Ƙa'idar ita ce, duk mutumin da ya saba alkawarin nan, to kenan ya halatta a yaƙe shi, ya halatta a yaƙe shi. Saboda haka ya hallaka kansa, ya hallaka iyalansa. Kaga an yi alkawari a rubuce. To sai kasance a ƙarshen watan Zulƙida, shekara ta 5 daga hijirar Manzon Allah, bayan Allah Maɗaukaki ya tarwatsa waɗannan gangami na kafirai da suka zo Madina da nufin za su hallaka Musulunci, shine Ibn Qayyim Jauziya yake ba da labari, ya ce wa amma Quraiza fa kanat ashadda al-yahudi adawa li Rasulillah, fa hasarahum Rasulullah. Allah ya turo guguwa ta tarwatsa duk waɗannan kafirai, kowa ya tafi inda ya zo. Sai Yahudawan ya zama su kuma ba inda za su je, suna nan gabas da Madina, suka koma gidajensu. Kaga sun san abin da suka yi. Shi kuma manzon Allah, tun da ya yi alkawari da su a lokacin da ya zo Madina, ba za a yi, babu wanda zai yaƙi wani, ba za su taimaka a yaƙe shi ba, shi ba zai taimaka a yaƙe su ba. Ga sun saba alkawari, suna ciki. Wato inda an yi nasara, ya nuna cewar suna cikin waɗanda za su kashe manzon Allah, tunda sun sa hannu cikin wannan yaƙi. Shine manzon Allah ya ce, to babu zama, sun riga sun saba alkawari kuma a rubuce ne, mu tafi inda suke. Aka zo unguwarsu inda suke, ya zamanto sun shiga ainihin ganuwa, suna da wurin ɓuya. Sai da manzon Allah ya musu ƙawanya na kwana 25, hatta jahadahumul hisar, an kewaye su tsawon kwana 25, su suna cikin wannan wurin ɓuya da ba su sauka. Shine sai manzon Allah ya ba su shawara, ya ce: ala tardauna ya hukuma fikum rajulun minkum? Tunda ni ba ku yarda da ni ba, ko kun yarda ku zaɓi wani mutum wanda zai muku hukunci, hukuncin da ya dace da ku, tun daga alkawarin da muka yi da ku a lokacin da nan hijira zuwa garin nan? Shi suka ce, lallai mun yadda, mun yadda. Fa zaka ila Sa'ad bin Mu'azin, mun yadda Sa'ad bin Mu'az ya mana hukunci. To dama kafin Annabi ya hijira ya dawo garin Madina, su waɗannan Yahudawa ya zama suna goyon bayan Larabawan garin Madina ɗin. Banu Ƙuraiza suna goyon bayan Larabawan da ake kiransu Al'ausu. Al'ausu, domin Annabi da ya taho Madina ya tarar da kabilu manya guda biyu, Al'ausu da al-Khazraj a garin Madina sun daɗe suna yaƙar juna, Al'ausu da al-Khazraj. To wannan Yahudawan na Banu Quraiza suna marawa Larabawan Al'ausu, Banu Qainuqa da Banu Nadir su kuma suna marawa Larabawan Al-Khazraj. Saboda haka sai ya zama Yahudawan nan su suke zuga Larabawan suna ta yaƙar juna tsawon shekaru. Saboda haka nan da Annabi ya taho garin Madina, ya zama kuma Allah ya haɗa kan waɗannan Larabawa, duk suka musulunta, da Aus da Al'ausu ɗin da Al-Khazraj duk sun musulunta. To shine sai Annabi ya ce ma waɗannan Yahudawa, ku zaɓi mutumin da zai muku hukunci akan abin da kuka aikata. Abin da kuka aikata, ku zaɓi mutum guda, ba ni zan yi ba. Ku zaɓi mutum guda, wannan mutumin ya faɗi hukuncin abin da ya dace a muku. Ya kasance Annabi ya taho garin Madina, an yi sulhu a rubuce, ba za ku yaƙe ni ba, zan yaƙe ku ba, za ku taimaka a yaƙe ni ba. Sai ga sun saba. Manzo Allah da ya kewaye su kwana 25, sannan sai ya ce, to mafi sauƙi gare ku zaɓi mutum wanda zai hukunci. Sai suka ce, eh, mun zaɓi Sa'adu bin Mu'az. Sa'adu bin Mu'az shine shugaban kabilar Al'ausu kuma sahabin manzon Allah. To abin da ya faru, shi kuma ya samu raunuka, an samu ɗan yamutsi a wannan, wato wannan haɗuwar da rundunoni suka yi a garin Madina, ya samu raunuka. Saboda haka sai manzon Allah ya ce, ina son ka yi jinya a masallaci a kusa da gidana, saboda manzon Allah ya samu damar kulawa da shi, saboda yana da daraja a tsakanin sahabban manzon Allah. Manzon Allah ya ce, ina son ka yi jinya a cikin masallaci. To saboda haka Sa'ad bin Mu'az yana cikin masallacin Annabi, to kana fil Madina. Shi kuma Annabi ya bar Madina da shi da sahabbai sun taho unguwar waɗannan Yahudawan Banu Quraiza. To sai ga Banu Quraiza suna cewa, mun yadda Sa'ad bin Mu'az shi zai mana hukunci. To Sa'ad bin Mu'az kuma yana can masallacin Annabi, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kwanta ya jinya har da ya samu sauƙi. Lam yakhruj ma'ahum li jurhin kana bihi, saboda yana da raunuka. To shine sai manzon Allah ya ce a aika ma Sa'ad bin Mu'az ya zo. Saboda haka sai aka aika ma Sa'ad bin Mu'az, yana masallaci. Fa urkiba himaran, aka dora shi akan jaki, ba zai iya hawa ba. Aka dora shi akan jaki, yana tahowa har dai ya iso inda Annabi yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu kwana 25 yana kewaye da waɗannan Yahudawan. A nan inda yake akwai masallacin da ya yi. To da ka Sa'ad bin Mu'az sai gashi ya taho inda Annabi yake. To shine hadisin da za mu karanta, mu ci gaba. An Abi Sa'idin al-Khudri. Wannan hadisin riwayar Abu Sa'idin al-Khudri ce, Allah ya kara masa yarda. Anna nasan, Abu Sa'idin al-Khudri ya ce wasu mutane nazalu ala hukmi Sa'ad bin Mu'azin, sun sauko akan hukuncin Sa'ad bin Mu'az. Kaga ya ba da labari, ya ce wasu mutane, yana nufin Yahudawa. Ya ce wasu mutane, wato Yahudawan Banu Quraiza. Waɗannan Yahudawa su ne suka sauko ga hukuncin Sa'ad bin Mu'az al-Ausi. Fa arsala ilaihi, sai manzon Allah ya aika Sa'ad bin Mu'az ya zo. Fa ja'a ala himarin, sai gashi ya iso yana kan jaki. Falamma balaga qariban min al-masjid, a lokacin da ya iso kusa da inda masallacin Annabi yake, ba na Madina ba, masallacin da Annabi yake yayi a nan unguwar Yahudawan, saboda an musu ƙawanya tsawon kwana 25, akwai inda manzon Allah ya yi masallaci. To lokacin da ya zo kusa da wannan masallacin, ƙalan nabiyu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, i'tu khairakum, ku je ga mafi alkhairinku, shine Sa'ad bin Mu'az, aw sayyidakum, ko Annabi ya ce ku je ga shugabanku. Kaga kalmar da manzon Allah ya gaya masa sahabbai, sahabbai suna gurin. Manzon Allah ya ce ku je wa mafi alkhairinku, ko annabi ya ce ku je ma shugabanku. To wannan kalma ita ce mahallin shahid. Annabi yana umarni ga waɗanda suke gurin akan su tashi su je wajen Sa'ad. Kaga kenan za su tashi saboda taron Sa'ad bin Mu'az.
Wanda yake nuna cewar ka tashi saboda taron wani babban mutum ya zo ba laifi ba ne. Annabi ma da kansa yake ba da umarni, ya ce ku tashi, i'tu, ku je. Kaga yana nufin ku je ku tare shi. I'tu khairakum, ku je ga wanda ya fi ku alkhairi, shine Sa'ad bin Mu'az. Babban mutum ne babu shakka. Kaji kalmar da manzon Allah ya faɗa, wanda ya fi ku alkhairi. Idan aka ce irin wannan kalma ta fito daga bakin manzon Allah, to kar ka kimanta girman wannan mutumin, babu wanda ya san yawan girmansa sai Allah. Manzon Allah ya ce ku je ga mafi alkhairin ku, shine Sa'ad bin Mu'az, au ko kuma ya ce sayyidakum, ku je ga shugabanku. Fakala, to sai ya ce ya Sa'adu, wato bayan Sa'ad ya sauka daga kan jaki ya iso gaban manzon Allah kenan, ya samu guri ya zauna. Sai annabi ya ce ya kai Sa'adu, inna ha'ula'i, waɗannan Yahudawan, nazalu ala hukumika, na ce su zaɓi mutum guda ya yi hukunci akan abin da suka aikata, sai suka ce kai suke so ka yi musu hukunci, saboda haka sun sauko ga hukuncinka. Akwai riwayar da ta zo ya ce masa ihkum fihim ya Sa'ad, saboda haka kai za ka yi hukunci gare su. Kala, sai ya ce Allahu wa rasulu ahaqqu bil hukmi. Sa'ad bin Mu'az ya ce Allah da manzo su ne mafi cancantar su bayyana hukunci, in ji Sa'ad bin Mu'az. Kala, sai manzon Allah ya ce qad amaraka Allah ta'ala an tahkuma fihim, Allah ya maka umarni ka yi hukunci game da su. Ka duba wata hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala, Allah sai ya bar hukuncin ga Sa'ad bin Mu'azu, an ɗauke shi ma daga manzon Allah, tunda annabi shi ya gaya musu. Manzon Allah shi da kansa ya ce musu ku zaɓi wanda zai muku hukunci. Da sun zaɓi wani Bayahude, manzon Allah zai ce bismillah. Sai suka zaɓi Sa'ad bin Mu'az, sahabin manzon Allah. Manzon Allah ya ce a kira shi. Saboda haka Sa'ad bin Mu'az kuma da ya taho aka ce kai hukunci, sai ce a'a, ya za a ce akwai mai hukunci a doron ƙasa baya ga Allah da manzo? Har ma a nemi ya zo ya ce to ai Allah shi ya ce kai hukunci. Kala Sa'adun, sai Sa'adu ya ce to sun ce sun yarda da hukunci na, abin da suka aikata ga hukuncinsa. Ahkumu fihim, na yi hukunci game da su, an tuqtala muqatilatuhum, an tuqtala muqatilatuhum, a kashe mayakansu, mayakansu da suka haɗa kai da waɗancan gangami don su yaƙe mu su kashe mu, da hukuncin kisa ne a kansu. Wa tusba zurriyatahu, yaransu kuwa bisa ka'ida sun zama fursunonin yaƙi. Sai manzon Allah ya ce hakamta bi hukumin lahi, da ai kayi alƙalanci da hukuncin Allah. Aw qala, ko annabi ya ce hakamta bi hukumil maliki, kayi hukunci, kayi alƙalanci da hukuncin mai mulki. Anan da aka ce ko kuma, shakkanta wanda ya rawaito hadisin ne, ba wai ainihin Abu Sa'id al-Khudri ba. Fa qala nabi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qadaita bi hukumillah, kayi hukunci, kayi alƙalanci da hukuncin Allah. Wa rubama qala qadaita bi hukumil maliki, qadaita bi hukmil maliki. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, babun idza nazala al-aduwwu ala hukmi rajulin, hadisi na 343. Yana Sahihu Muslim, babu jawazi qitali man naqaba al-ahda. Akan haka al-Imam Muslim yayi babi, mutumin da ya warware alkawarin zaman lafiya daidai ne a yaƙe shi. Ka'idar musulunci kenan, kuma ya dace da ayar Alqur'ani da kuma hukuncin manzon Allah. Abu Sa'id al-Khudri a riwaya ta al-Imam Muslim, hadisi na 1768, ya ce falamma anzaluhu, a lokacin da annabi ya ce ku tafi ga mafi alkhairinku, kaga ba mutum guda ba ne, saboda Sa'ad bin Mu'az ba shi da lafiya, ya taho akan jaki, kaga kenan sai an saukar da shi, mutum guda ba zai iya saukar da shi ba. Wannan yasa annabi ya ce ku tafi ga mafi alkhairin ku, wato ku je ku haɗu ku saukar da shi. Sai da aka haɗu kafin aka saukar da shi daga kan jakin. Falamma anzaluhu faqalu ya Sa'adu inna haula'i alqawm qad nazalu ala hukmika. Shine manzon Allah ya ce ya kai Sa'adu, waɗannan Yahudawa yanzu sun yarda da hukuncin da za ka yi musu. Sai ya ce hukumi nafidun alaihim ya Rasulullah, yanzu hukunci na zai tabbata a kansu in na yi?
Qalu na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce wa alal musulmi, su ma musulmai da zan yi wannan hukunci, hukuncin nawa ya tabbata a kansu? Qalu na'am, suka ce ƙwarai kuwa. Qala, sai ce alaman hahuna, yanzu inda zan yi hukunci ya tabbata akan duk wanda yake wannan guri, wato yana nufin hadda manzon Allah. Sai manzon Allah da kansa ya ce na'am wa alayya, hukuncin da za ka yi ya shafe ni ni kaina, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine sai ya ce fa inni ahkumu fihim an yuqtala rijal. To hukuncin da na yi musu shine maza, wato hukuncin kisa ne a kansu. Wa tusbar zurriya, yaransu kuma a kama su sun zama fursunonin yaƙi. Wa tuqsamal amwal, sannan dukiyarsu ta zama ganima. Sai manzon Allah ya ce laqad hakamta fihim bi hukmillah min fawqi sab'i samawatin. Manzon Allah ya ce kayi hukunci, kayi alƙalanci da hukuncin Allah, kayi alƙalanci da hukuncin Allah daga saman bakwai, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato hukuncin da Sa'ad bin Mu'azu ya yi sai ya dace da hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala, shine hukuncin Allah, domin duk mutumin da ya ci amana na tsaron lafiya hukuncin kisa ne a kan shi. Allah ya kare mu. Wanda in ka dubi Alqur'ani, Suratul Anfal, Suratul Anfal aya ta 55, Allah madaukake ya ce inna sharrar dawabi inda Allah, mafi sharrin dabbobi a wajen Allah, alladhina kafaru, su ne waɗanda suka kafirce, fahum la yu'minuna, waɗanda suke ƙin imani. Alladhina ahadta minhum, waɗanda ka ƙulla alkawarin zaman lafiya da su, summa yanquduna ahdahum fi kulli marra, sannan suke warware wannan alkawarin a kowane karo, fahum wa hum la yattaquna, ba sa kiyaye Allah. Sai Allah madaukake ce fa idza fa imma tathqafannahum fil harbi, imma Allah zai gama ka da su a yaƙi, fasharrib bihim man khalfahum la'allahum yadhakkaru. Saboda haka sai ka sa su zama abin misali ga na baya, in ji Allah, ka sa su zama abin misali ga na baya. Wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan fanbidh ilaihim ala sawa, inna Allah la yuhibbul kha'inin. Idan ma kana tsoron akwai wasu kafirai waɗanda za su warware alkawarin zaman lafiya, to kar ka bari sai sun warware, ka fara sanar da su cewa alkawarin da ke tsakaninka da su yanzu dai an warware shi. Saboda musulunci bai yadda da cin amana ba, musulunci bai yadda da ha'inci ba. Shi yasa Allah ya ce inna Allah la yuhibbul kha'inin, Allah bai son masu cin amana. Misali shine akwai alkawarin zaman lafiya a tsakanin musulmai da wasu mutane. To sai musulmai suka ga alamar mutanen nan take-takensu suna nuna sun warware alkawarin, amma ba su faɗa ba. Ka san shi kafiri bai damu da cika alkawari ba. To saboda ka in musulmi ya fara ganin alama, shine Allah ya ce to kar ka bari sai an far maka. Ku musulman sai ku sanar da su cewa alkawarin da da ke tsakaninmu da ku yanzu mun warware shi. Shine hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kanu qad zaharu quraishan, sun riga sun taimaka ma quraishawa. Yanzu in ka dubi hukuncin Sa'ad bin Mu'az, ka karanta Suratul Anfali, ayoyin da muka karanta ɗin nan, kai ka san hukuncin Sa'ad bin Mu'az da hukuncin Allah ɗaya ne. Shi yasa Annabi ya ce laqad hakamta fihim bi hukmillah min fawqi sab'i samawatin. Hukuncin Sa'ad bin Mu'az ya dace da hukuncin Allah daga saman bakwai. Ka sake ka karanta ayoyi: inna sharrad dawabi inda Allah alladhina kafaru fahum la yu'minun. Suwaye? Alladhina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marra wa hum la yattaqun. Me Allah ya ce? Fa imma tasqafannahum fil harbi fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun. Kaga Allah ya faɗi irin hukuncin da Sa'ad bin Mu'az ya yi ma waɗannan mutane. Saboda haka yasa hukuncin Sa'ad bin Mu'az sai ya dace da hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai Allah ya kawo wasu ayoyi guda biyu a Suratul Ahzab, aya ta 26 zuwa aya ta 27. Allah maɗaukaki ya ce wa anzala alladhina zaharuhum min ahli alkitabi min sayasihim Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa wa awrasakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tata'uha wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Wannan hukunci da Sa'ad bin Mu'azu yayi shine hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Saboda haka maza mutum 40 manzo Allah ya sa aka kashe su gaba ɗaya, illa Amr bin Sa'adin. Daga cikinsu akwai wani mutum da ake kiransa Amr bin Sa'ad. Manzo Allah ya ce innahu kana ya'muru bil wafa. Shi ma ba Yahude ne, yana cikinsu. Amma a lokacin da aka zo ana neman haɗin kan Yahudawan za a yaƙi manzon Allah, sai yake tuna ma sauran Yahudawan, ya ce ku tuna alkawarin mu fa. Yana ta gaya musu, yana cewa ku tuna alkawarin da muka yi wa Muhammadu fa, ba za mu yaƙe shi ba, ba za mu ba da haɗin kai a yaƙe shi ba, ku tuna fa. Yana ta tunatar da suka ce ba ruwansu. To shi yasa yanzu bayan an gama wannan sai manzon Allah ya ce ban da shi, saboda ai ya tunatar da ƴan uwansa akan alkawarin. Wannan ya zo a Kitabul Amwal na Humaidu bin Zanjawayh, shafi na 461. To kaga a wannan labari mun samu umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya yi masahabbai a lokacin da Sa'ad bin Mu'azu ya iso, manzon Allah ya ce a miƙe a tare shi. Wannan miƙewa da aka yi na taron Sa'ad bin Mu'az ya dace da abin da babu yake karantar da mu. Babu laifi dan babban mutum ya taho ya zamanto ka tashi ka tare shi, shine umarnin manzon Allah. Allah ya samu gani. Sai hadisi na gaba. حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي قال حدثنا حماد بن سلمة البصري عن حميد بن أبي حميد الطويل. حميد بن أبي حميد الطويل، أنا تشمس حميد الطويل، الله يمشي رحمة. Wannan tabi'i ne. An Anasin, ya karbo hadisi daga Anas bin Malik. Qala, Anas ya ce, ma kana shakhsun ahabba ilaihim ru'yatan min annabi, babu wani mutum wanda sahabbai suke son ganin shi fiye da Annabi Muhammad. Ma kana shakhsun ahabba ilaihim ru'yatan min annabi, babu wani mutum wanda sahabbai suke sha'awar su gan shi kamar Annabi. Shine sai Anas ya ce, wa kanu idza ra'awhu, su sahabbai sun kasance idan sun ga Annabi, lam yaqumu ilaihi, ba sa miƙewa saboda zuwan shi, lima ya'lamuna min karahiyatihi lizalika, saboda sahabbai sun sani Annabi ya kyamaci haka din. Da kun ga wannan hadisin ba wai karo yake da na baya ba. Anas yana ba mu labarin halin manzon Allah. Babu shakka babu wanda sahabbai suke son ganin shi kamar Annabi Muhammad. Amma idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho guri, su sahabbai ba sa miƙewa tsaye. Ba wai miƙewan zuwa taron Annabi ba, da za a miƙe don a tare Annabi ne, wannan babu laifi, ai kaga Annabi ya yi umarni da shi. Amma kawai saboda Annabi ya zo, babban mutum ne, saboda ya iso guri sai a mimmiƙe tsaye, manzon Allah bai son haka. Shine bayanin Anas bin Malik. Ya kamata mu bambanta tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu ɗin, wato su miƙe saboda mai girmama zuwan shi. Miƙewa don girmama zuwa daban ne da miƙewa don tarban mai zuwa. Ka miƙe don ka tari wanda ya taho guri, wannan sunna ne. Mun karanta hadisai kashi biyu a baya. Amma ka miƙe saboda girmama wani babban mutum, wanda shine abin da yake ya shahara a yanzu. Idan aka ce babban mutum ya zo guri, za a mimmike tsaye, sai ya zauna, sannan sai a zazzauna. To shi manzon Allah baya son haka. Wannan hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 358, kuma yana Silsilatu Da'ifa ƙarƙashin hadisi na 364. Akwai bayanin da Ibn Taymiyya ya gabatar a littafin Majmu'u Fatawa, mujallar na farko, shafin 374.
Yace lam takun adatu salafi ala ahadin nabi, ba al'adar magabata ba ne a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa li khulafa'ihi rashidin, ba ma zamanin Annabi kadai ba, zamanin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, waɗannan zamunna masu albarka gaba ɗaya. Lam takun adatu salafi an ya'tadu al-qiyama kullama yarawnahu alaihi salam. Da an ga Annabi sai a miƙe sai saboda girmamawa, babu wannan. Zamanin Annabi bai kasance ba haka nan zamanin sahabbai, khulafa'ur rashidin. Ya ce abin da ya kamata ga musulmai, abin da ya kamata ga musulmi shine an ya'tadu ittiba as-salaf, musabar makanmu bin halayen magabatanmu na ƙwarai, alama kanu alaihi ala ahdi rasulillah, abin da suka kasance a kai a zamanin manzon Allah, musabar makanmu haka. To abin da ke faruwa shine mu musulmai ba mu damu da gyara abin da ya saba ma sunnar Manzon Allah ba. Tunaninmu shine mu gyara sunnar ta dace da son ranmu, maimakon mu gyara halayenmu su dace da sunnar Manzon Allah. Allah ya samu gane. Misali, ai kai ka sani sunnar Manzon Allah ta riga zuwa Najeriya kafin Bature, ko kuwa ne? Sunnar Manzon Allah ta riga zuwa arewa kafin Bature ya zo. Kuma saboda haka Bature ya taho ya tarar da mu da addininmu da al'adarmu. To idan aka ce yanzu za a yi zama na tarayya, ba laifi ba ne, amma sunnan mu tana nan. Saboda haka duk abin da za a taɓa sunna mu ce ban da gefen nan a gyara. Amma sai aka ƙyale, sai aka waye gari sunnar Manzon Allah ta zama bakuwa. Saboda haka idan ka dubi tsarin makarantunmu za ka ga kusan duk wannan tsari ne na Banu Isra'ila, na Yahudawa. Idan malami ya shigo aji, duk ɗalibai dole su miƙe, dole su miƙe. Idan ya ƙi miƙewa to ya zama ɗan ta'adda ko? Kuma alhali sunna ce farko kafin Bature ya zo ƙasar nan. Idan kotu ne, dole a wannan tsari ake. Duk taro da ake, za ka ga a wannan tsari ake. Inda za ka ce ai mu koma ga sunnar Manzon Allah, sai ya ce a wannan za ka kawo fitina. Wacce ce fitina? Wacce ce fitina? Rabuwa da sunnar Manzon Allah ne fitina, ko kuwa gyara halayenmu mu dace da sunnar Manzon Allah shine ke zama alkhairi? Shine abin da malamin da yake faɗa, ya ce wallazi yanbaghi lin nasi. Wannan yana cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na farko, shafin 374. Abin da ya kamata ga musulmai an ya atadu ittiba as-salaf ala ma kanu alai, musabar makawunan mu biyayya ga manzon Allah, musabar makawunan mu gyara halayen mu su dace da halayen sahabban manzon Allah, to za mu samu yardan Allah. Shi yasa Allah ya ce wallazina taba'uhum bi ihsanin. In dai muna so mu cimma yardan Allah, sai mun bi tafarkin salaf. Kaga kenan duk abin da zai saba mishi mu yi ƙoƙari mu gyara. Wannan ba wani laifi ba ne. Ba a ce kar a zauna tare ba, amma kuma kar a taba namu abin da ya shafi addinin mu. Li'annahum nazalu ala hukmihi. Yana cewa fa innahum khairul quruni. Idan kana maganar suwa yafi dacewa a yi koyi da su, manzon Allah ya ce ƙarni mafi alkhairi a duniya shine ƙarninsa. Ashe idan ana neman mutanen da ya fi dacewa a koyi da halinsu, su ne sahabban Annabi Muhammad. Wa khairul kalami kalamullah. Manzon Allah ya ce duk wata magana, in dai magana ce mafi alkhairi, ita ce ta Allah. Ya ce wa khairul hadiyi hadiyi Muhammadin. Duk wata al'ada, in dai ana neman mai albarka, to al'adar manzon Allah ta fi kowace. Duk waɗannan sun tabbata. Fala ya'dilu ahadun an hadi khairil wara. Malamin ya ce bai kamata musulmi ya kauce matafarkin mafi alkhairin talikai, wanda shine Annabi Muhammad ba. Wa hadi khairil quruni ila ma huwa dunahu. Bai kamata musulmi ya kauce ma wato al'adar mutane mafi alkhairi a duniya, wanda Allah ya faɗa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi. Alqur'ani ne. Allah ya ce ku ne mafi alkhairin al'ummar da aka fitar da su a tarihin duniya gaba ɗaya.
Tarihin duniya babu mutane kamar sahabban manzon Allah. To sai aka waye gari halayen nasu muke ganin ba shi ba ne. Yace ila ma huwa dunahu, wasai muna zaɓen halayen da aka samu na wasu mutane da suka zo a bayan sahabban Annabi Muhammad. Yace wa yanbaghi lil muta'i alla yuqirra zalika ma'a ashabihi. Ya kamata duk wani malami ya tabbatar da irin wannan sunna ga majalisinsa. Kar ka yadda a samu a majalisinka idan ka taho guri jama'a za su miƙe, sai ka zauna su zauna. Wannan ba tafarkin manzon Allah ba ne. Bihaythu idza ra'awhu lam yaqumu lahu illa fil liqa'il mu'tadi. Abin da yafi dacewa idan an ganka, to lokacin da aka miƙe ana miƙewa ne saboda za a tare ka. Idan ba taren ka za a yi ba, to kar ma a miƙe. Wannan shine halin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce wa amma al-qiyamu liman yaqdam min safari wa nahwi dhalika talaqiyan lahu fa hasan. Amma mutum yayi tafiya ya dawo, saboda ka zaka tare shi sai ka tashi, wannan ba laifi ba ne, ya dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa idza kana min adati an-nas ikramul ja'i bil qiyami walau turika la tuqida anna dhalika li tarki haqqihi aw qasdi khafdihi wa lam yu'lam yani al'adatu al-muwafaqa li sunnah fal aslahu an yuqam lahu. Shine ke cewa idan larura ta sa wani saboda jahilci, domin ana iya samun mutum mai jahilci wanda bai san sunnar Manzon Allah ba, saboda haka idan ya taho, babban mutum ne, babban mutum ne ya taho guri, sai aka ƙi tashi, sai yake ganin an raina shi. Shine Ibn Taymiyya ya ce to idan mutumin yana da jahilci, kar ka ƙi tashi ɗin, ka tashi. Idan ka tashin saboda girmama shi, a hankali sai a karantar da shi abin da sunna ta nuna. Kaga yana gwada cewa shi musulunci ana yin sa ne gwargwadon yadda za a samu maslaha. Fal aslahu an yuqam lahu li'anna dhalika aslahu li dhatil bayyin. Saboda wannan shi zai gyara zama a tsakani. Zaka samu akwai mutumin da bai karanta sunna ba, bai sani ba, saboda haka da ya taho guri sai zama babu wanda ya tashi, ana kallon sa an mar muzurai, sai ce kai waɗannan ko makiyana ne. To tun da bai san sunnar Manzon Allah ba, in ya taho ku tashi. Shine abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa. Yace idan ya taho ku tashi saboda girmamawa, amma da sanin cewar kuna da niyyar za a nuna masa gaskiya komai dadewa. A yi ƙoƙarin riko da sunnar Manzon Allah shine tsira. Yana cewa saboda ƙoƙarin shirya tsakanin mutane, wa izalati tabagudi wa shahna, a yi ƙoƙarin kawar da abin da zai iya kawo ƙiyayya a tsakanin zamantakewa, abin da zai kawo gaba, duk abin da zai haifar da shi a yi ƙoƙarin kawarwa, musamman idan dai ya shafi tabbatar da sunna ne. Ita sunna tabbatar da ita abu ne mai sauƙi, ana la'akari da maslaha. Yana cewa adatul qaumil muwafaqa lis sunna falaysa fi tarki zalika ida'u lahu. Dan ya kasance mutum an yi mar wannan saboda ƙoƙarin gyara tsakani da kuma shirya al'amari na mutane kar a samu gaba da ƙiyayya, wannan ba laifi ba ne. To da mun so mu kai har ga hadisi na 947, amma ba zai yi ba. Dalili kuwa saboda shi ma hadisin nan yana buƙatan bayani mai tsawo. In ka lura da hadisan da muke karantawa, kowanne yana ya ɗauki bayani mai tsayi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada akan abin da muka dace da faɗa daidai. Kuma Allah ya gafarta mana kurakurai. Wani yake tambaya ko ana saukan Alkur'ani a ƙarshen wata don samun zaman lafiya. Ba haka manzon Allah ya ba. Mutane su rarraba Alkur'ani ma juna su karanta da nufin a samu zaman lafiya, sun shirya ma kansu ne, sun shirya ma kansu, ba su da hujja da hadisin manzon Allah. Bidiya ce. Allah ka tsare mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.